Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Zaitun wallafar Aisha Muhammad Alto. Sosai zuciyar Anti Zina ta yi wani irin rauni. A hankali ta ce, "Tsaya ki yi min bayani da kyau, me yake faruwa tsakanin ku ke da Zaid ɗin? Akwai abin da ya haɗa ku ne?" Girgiza mata kai ta yi kamar tana gabanta kafin ta ce, "Ban san abin da na yi masa ba anti, haka kawai yake fushi da ni, kuma na roƙe shi ya gaya min laifi na yaƙi. Ƙarshe ma sai kora ta yi daga ɗakinsa, ya ce wai in fita in bashi guri, baya son hayaniya ta. Na rasa yadda zan yi anti, ki taimake ni ki bashi haƙuri don Allah." A hankali ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "To ke me kika yi masa da har yayi fushi da ke haka?" Cikin kuka ta ce, "Wallahi ban san komai ba anti, lafiya kalau muka rabu da shi, daga dawowarsa kuma sai ya canja min, tun jiya ban sake ganin walwalarsa ba, gaba ɗaya ya canja tsakanin jiya da yau, kamar ba zai ɗin da kika sani ba." Dan jim ta yi daga can ɓangaren kafin ta ce, "Ina wannan matar da kuke tare da ita, tana ina yanzu?" Juyawa ta yi ta kalli ƙofar ɗakin kafin ta ce, "Sun fita da shi, zai sauke sa a makaranta kafin ya wuce gurin aiki." Cike da takaici ta katse ta da faɗin, "Shi ɗin suka fita da shi, ita da wa kuma zai sauke a makarantar?" A hankali ta ce, "Ita da ‘yarta ne, zai ya ɗauke su suka fita tare, zai sauke su a makarantar da ‘yarta Nadiya ke zuwa." Sai ta da wata uwar tsawa Anti Zina ta katse ta tana faɗin, "Anya kina da hankali kuwa Zaitun? Kin kosan ciwon kanki? Kai, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ashe dama baki da hankali ban sani ba. Yanzu kina kallon mijin ki ɗauke su ita da yarta suka fita, amma kina zaune kin hangame baki a gida, kuma saboda ke wuya ce baki da wayo, baki san ciwon kanki ba, har kina iya gaya min sun fita tare. Zaituna, anya kin san me yake miki ciwo kuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Cikin rashin fahimta ta ce, "Anti, me kuma ya faru?" A zafafa ta ce, "Ubanki da uwarki ne ya faru, yar iska yarinya kawai mara wayo wacce bata san mutuncin kanta ba." Ta faɗa cike da fushi da tsawa. A hankali ta ce, "Anti, wai dan Allah mai Asma'u ta yi muku ne kuke ganin laifinta? Wallahi ba ta da matsala ko kaɗan baiwar Allah nan, kawai dai jininku ne bai haɗu da nata ba, shi yasa kuke mata kallon muguwa, amma gaba ɗaya ita duniyar ma bata dame ta ba, kawai dai zuciyarku ce ta rawaito muku wasu abubuwa a kanta, amma kwata-kwata abin da kuke nufi ba halinta ba ne, ita mutuniyar kirki ce, ba ta da damuwa, shi yasa ni ban ga wani aibu a ciki dan ya rage masa hanya ita da 'yarta ba. Kawai dai tsarar da kika yi mata ne yasa kike ganin kamar hakan zai iya haifar da wani abu." Cike da tsantsar takaicinta Anti Zina ta ce, "Ok, naji, yayi kyau, ki ci gaba kin ji." Tana gama faɗin haka kawai ta katse wayar ba tare ta tsaya sauraron ta ba. A hankali ta boyar da kallo kafin ta girgiza kai ta ajiye wayar kan gado tana sauke ajiyar zuciya. Allah sarki Anti Zina, ta rasa dalilin da yasa ta tsana Asma'u, ko dan bata taba zama da ita ba ne shi yasa har yanzu bata fahimce ta ba, amma ita bata ga wani aibu a tare da ita ba da kowa yake faman nanata mata. Ko ma menene dai ita tana son ta kuma tana tausayinta. Tashi ta yi a hankali ta wuce ban ɗaki ta wanko fuskar ta fito ta haye gadonta ta kwanta. Duk da ba bacci take ji ba, amma sai ta limshe idanu tana sauke ajiyar zuciya a hankali. Tana nan kwance har aka kira azahar. A hankali ta miƙe ta shige ban ɗaki. Alwala ta yi ta fito ta zura hijabinta ta yi sallah. Ko da ta idar, miƙewa tsaye ta yi ta cire hijabin jikinta ta koma gado ta kwanta. Ta jima kwance tana tunane-tunane kafin ta miƙa hannu a hankali ta ɗauko wayar ta lalubo lambar Zaid wanda ta yi saving ɗinta da Zauj. Zuba wa lambar idanu ta yi, ta yi shiru tana bin wayar da kallo kafin ta limshe idanunta a hankali ta buɗe lokaci ɗaya ta danna masa kira tare da sauƙi ajiyar zuciya. Tana kallon agogon bangon da ke ɗakin, ƙarfe 1 ne da minti 50 na rana. Wayar ta shiga, amma haka ta dinga ringing har ta katse bai ɗaga ba, bata haƙura ba ta sake kiransa, nan ma har ta ƙaraci ringing ɗinta ta katse bai ɗaga ba. Girgiza kai ta yi ta kife wayar a gefenta kafin ta jawo filo ta ɗaura kanta a kai ta rintse idanuwanta tana kiran sunan Allah a zuciyarta. Daga can ɓangaren Zaidu kuwa da ke aiki zaune cikin ƙayataccen ofis ɗinsa, ɗagowa ya yi a hankali ya kalli wayarsa da ke aje akan tebur tana ringing. Yana ji amma kamar an hana shi ya kasa ɗagawa. Ko da ta ƙara kira ma sai kawai ya kashe wayar gabaki ɗaya ya kife tare da dafe kansa lokaci ɗaya yana sakin tsaki. Gaba ɗaya ya rasa abin da ke damunsa kwata-kwata, yanzu baya ƙauna ko jin sunan Zaitun, balle ya ga wani abu da ya dangance ta. Yanzu nan zai ji zuciyarsa ta yi masa duhu ta yi baƙi ƙirin, ga wata muguwar tsanarta da yake ji a zuciyarsa. Shi yasa ko ganin ta baya sanyi. Yanzu ma ji yake yi kamar idan ya tashi daga gurin aiki kar ya koma gida. Saboda gaba ɗaya baya ƙaunar ko kaɗan ya yi tozali da mummunar baƙar fuskarta.
wacce yake gani a yanzu babu abin da ya kai ta muni da baki a idanuwansa. Gyara kwanciyar da ta yi tare da ƙara wa AC ƙarfi saboda zafin da take ji yana taso mata tun daga can ƙasan zuciyarta, yana mamaye ilahirin gangar jikinta da ke ta hawa yana sauka. Ga kuma wani irin sanyi da ya lulluɓe ta lokaci guda, yana neman saukar mata da zazzafan zazzaɓi da ciwon kai. Jikinta ta rufe cikin bargo tare da rintse idanuwanta a hankali. A haka wani bacci mai ƙarfi ya ɗauke ta. Bacci sosai ta yi wanda bata farka ba sai guraren la'asar. Ta tashi zaune a hankali tana jin ta samu sauƙi da sassaucin abin da take ji sosai a zuciyarta. A hankali ta sako daga kan gadon ta nufi ban ɗaki. Da alwarta ta fito ta shimfiɗa darduma ta yi sallah kafin ta miƙe ta zura silifas ta fice daga ɗakin. Ko da ta fito, kai tsaye falon ƙasa ta nufa inda ta iske Asma'u da Nadiya zaune a falo suna kallo. Wanda kuma ga dukkan alamu sun jima da dawowa gidan, don daga Asma'u har Nadiya ɗin sun sake wanka sun sauya kayan jikinsu. Zaitun ɗin na fitowa duk suka bi ta da ido. Kai tsaye Asma'u tana cewa, "Zaitun, lafiya na ga fuskar ki duk ta yi wani iri kamar baki da lafiya? Idanuwanki duk sun yi ja sun kumbura, ko dai baki jin daɗi ne?" Ta faɗa tare da zuba mata idanuwa tana jiran ta ji amsar da za ta bata. Wanda a kallon farko da ta yi mata ta ga alamar ta sha kuka, don ga fuskar ta nan duk ta kumbura, idanuwanta sun yi luhu-luhu. Dan murmushin dole ta saki tana karasowa cikin falon ta ce, "Lafiya ta kalau maman Nadiya, kawai dai sanyi ne ke dan damuna. Zuwa an jima kuma idan Zauji ya dawo zai siyo min magani in sha. Insha Allah zan warware. Ashe har kun dawo, ina ɗaki ban ji shigowar ku ba." Ta faɗa tana zama a kusa da Nadiya da take ta washe mata baki ta ce, "Princess." A hankali ta yi dariya ta ce, "Anti, yaya jikin naki?" Dan shafa kanta Zaitun ta yi tana faɗin, "Alhamdulillah princess, ya makaranta? Ana dai karatu sosai ko?" Kiɗa mata kai ta yi tana cewa, "Ina yi sosai anti, mun kusan fara jarrabawa ma." Jinjina kai Zaitun ta yi kafin ta ce, "Masha Allah, to a dage da karatu sosai kin ji?" Kada kai ta yi kafin ta ce, "To anti, ai za ki dinga koya min ko, tunda kin ga mami na bata iya ba." Dariya Zaitun ta yi kafin ta ce, "Ta yi ya mana, tare za mu dinga koya miki." Makale kafaɗa ta yi tare da turo ɗan bakinta gaba tana cewa, "A'a, ba na so, bata iya ba, ke kaɗai nake so ki dinga koya min." Tsuke fuska Asma'u ta yi tana watsa mata kallon da ya saka ta rufe baki da sauri tana cewa, "Yi haƙuri mami." Tsaki ta ja tare ɗauke kai tana faɗin, "Ke dai kika sani, shegiya mai shayyan surutun tsiya." Da sauri Zaitun ta ce, "A adan Allah Asma'u, ki daina yi mata irin wannan zagin, babu kyau haka." Ɗauke kai ta yi kamar bata ji ta ba. Ta miƙe tana nufar ɗakin ta ce, "Bari in ɗan kwanta kafin magariba ta yi." Miƙewa Zaitun ta yi ita ma tana faɗin, "Nema kicin zan shiga don Zauja kusa dawowa, gara in gama komai da wuri kafin ya shigo. Don yau haka ya fita da safe ko karyawa bai samu yayi ba. Shi yasa gwara in nema masa abin da zai ci tun kafin ya dawo." Taɓe baki kawai Asma'u ta yi bata ce komai ba. Zaitun kuwa kicin ta nufa, ita kuma ta wuce zuwa ɗakin su, sai aka bar Nadiya ita kaɗai a falo tana kallon TV. Cikin nutsuwa ta kammala komai, tana gamawa ta kwashe ta kai dining ta jera komai tsaf, tana wucewa ɗakin ta. Gyalen kanta ta fara cirewa kafin ta zare kayan jikinta ta shiga ban ɗaki tare da haɗa ruwa mai zafi ta fara wanka. Ta jima sosai a cikin ban ɗakin kafin ta fito bayan ta yi alwala. Don lokacin ƙarfe 6 ne da minti 18, an kusa kiran sallar magariba. Mai ta shafa kaɗan tana ta shirya kanta cikin wasu riga da skirt na atamfa kalar brown wacce ta yi wa farar fatar ta kyau sosai, musamman yau ɗin da fuskar ta ƙara wani irin fresh duk da kumburin idanuwanta da ta sha kuka yana nunawa. Tana cikin fesa turare aka kira sallah, don haka hijabinta ta ɗauka ta saka ta kabbara sallar ta. Ko da ta idar kuwa miƙewa ta yi ta zare hijabin jikinta ta ajiye, kana ta ƙara fesa turare a jikinta ta fice kanta babu ɗan kwali, sai wata ƙaramar hula da bata gama rufe gashinta duka ba, wanda hakan kuma sai ya ƙara mata kyau. Ta nufi ɗakin Zai wanda take da tabbacin ya dawo gidan, don tana tayar da sallah ta ji shigowar motarsa cikin gidan. Zaune yake akan ɗaya daga cikin kujerun falon yana sanye da wata farar jallabiya a jikinsa, hannunsa riƙe da remote yana kallon tashar CNN. Ɗaya hannun kuma riƙe da wayarsa yana latsawa. Ganin sa yasa da sauri ta nufo shi tana cewa, "Masha Allah, Zauj, sani da zuwa, ashe har ka fito." Ta faɗa tana ƙarasowa cikin falon ta zauna a kusa da shi tana kallon sa, fuskar ta ɗauke da kyakkyawan murmushi. Tsaki ya ja tare da ajiyar remote ɗin hannunsa lokaci ɗaya yana miƙewa tsaye, yana ƙoƙarin wucewa ne kuma Asma'u ta fito sanye da wasu riga da wando. Ta yane kanta don ɗan siririn baƙin gyale, fuskar nan ta sha uban makeup sai ɗaukar ido take yi. Ɗan tsayawa ta yi tana duban kanta sama da ƙasa. Lokaci ɗaya tana gyara zaman rigarta, a hankali ta ɗago karab suka haɗa ido da shi. Baki da hanci ta saki tana kallon sa cikin salon shauƙi da muradi mai girma. Gefe guda kuma zuciyarta na wani irin bugawa na ganin su da ta yi tare. Su da take saka ran rashin jituwarsu ya yi sanadiyar rabuwarsu ta har abada.
Ballantana da ya ce mata yau idan ya dawo gida za su yi magana. Ita har ta bar wa zuciyarta cewa komai ya gama daidaita a tsakaninsu. Yanzu kawai ta san ita ce 'yar gaban goshin Zaid, amma yanzu ganin su tare ya sa tunaninta ya fara canjawa. Danne kishinsa da take ji ta yi tana ƙarasowa gurinsa cikin wani irin yanayi na jan hankali take faɗin, "Sanda zuwa yayana, an dawo lafiya, yaya aikin?" Da wani irin sassanyen kallo ya bi jikinta da kyawawan fitanannin idanuwansa yana ƙarewa shigar ta kallo. Lokaci ɗaya yana ƙara jin wani irin maganaɗisu na fasgarsa zuwa gare ta, kamar ya rungumo ta jikinsa yake ji. Sai da ya gama ƙare mata kallo tsaf kafin ya ɗago yana faɗin, "Alhamdulillah, ya kuke, ya gidan, fatan dai kuna lafiya?" Ya faɗa tare da zuba mata idanu yana kallonta. Ganin kamar ya shagala da kallonta ne ya sa Zaitun ƙara matsowa gabansa tare da riƙo hannayensa ta riƙe gama nata, kafin kuma a hankali cikin taushen murya ta ce, "Zauj, mu je ka ci abinci kar ya huce, idan ya huce ba zai maka daɗin ci ba," ta faɗa a hankali tana kallonsa. Da sauri ya fasge hannunsa yana watsa mata wata uwar harara kafin ya ce, "Dalla rabu da ni, ba zan ci ba, ki je ki ci kayanki." Sauke kanta ƙasa ta yi tana faɗin, "Don Allah ka yi haƙuri, ka bari in zubo maka, kaga tun safe baka ci komai ba ka fita. Ka bari ko kaɗan ne in zubo maka ka ci kaji," ta faɗa cikin sanyin muryarta tana ƙoƙarin sake riƙo hannunsa. Ganin yayi shiru ne ya koma ya zauna akan kujera ya sa ta juya da sauri ta nufi kan dining ta ɗauko kulolin abinci cikin rawar jiki ta kawo ta ajiye a gabansa kafin ta sake komawa ta ɗauko masa ruwa da plate. Haɗi da bowl ɗin haɗin fruit salad ɗin da ta yi masa ta kawo ta ajiye a gabansa. Cikin nutsuwa ta fara zuba masa abincin a plate. Ta matsar da wani ɗan ƙaramin teburi gabansa ta ɗora a kai, sannan ta tsiyaya masa ruwa a kofi ta ajiye masa. Kana a hankali ta ɗago kai tana kallonsa da murmushi a fuskarta ta ce, "Buɗe bakin ka ci ko kaɗan ne," ta faɗa tare da ɗebo abincin a cokali ta nufi bakinsa. Ɗan satar kallonsa Asma'u ta yi kafin ta kaɗa kai kawai ta ƙarasa ta zauna akan kujerar da ke fuskantar tasa tare ɗora ƙafar ta ɗaya kan ɗaya tana ɗan karkaɗawa a hankali tana masa wani irin kallo ƙasa-ƙasa. Wani irin kaɗar da abincin ya yi tare da miƙewa tsaye cike da masifa ya ce, "Ba zan ci ba, na ce ba zan ci ba, ba na so ko ku dole ne, kar ki ƙara kusanto inda nake, ba na buƙatar ki," ya faɗa a harzike yana watsa mata wani ƙasƙantaccen kallo. Cikin sanyin murya Zaitun ta furta, "Ka yi haƙuri Zauj," ta faɗa a hankali tana miƙa hannu za ta riƙo lallausan tafin hannunsa. Cikin tsananin haushi da baƙin ciki ya ɗaga hannu ya ɗauke ta da wani kyakkyawan mari wanda sai da ta duka a ƙasa tana ganin wasu taurari masu haske da wani hazo suna giftawa ta cikin idanuwanta saboda yadda marin ya yi mugun shigarta ya gigita mata lissafi da tunani, domin bayan taurari har da jiri-jiri take gani. Kamar za ta tuntsira ta faɗi daga durƙusan da take. Kafin ta dawo hayyacinta ya saka ƙafa ya tunkuɗe ta gefe. Ta hantsila da baya ta tafi, kanta ya bugu da ƙasan tiles, ji kake ƙum. Cikin azaba da tsoro ta saki wani marayan kuka tana furta, "Wayyo Allah kaina," ta faɗa da ƙarfi tana ƙara fashewa da kuka gwanin ban tausayi. Matsowa ya yi gabanta ya nuna ta da yatsa cikin fushi da tsantsar tsanarta da take hangowa a cikin idanuwansa ya ce, "Ba na ce ba na buƙatar ki ba? Ba na son ganin ki a gabana. Duk wani abu da ya shafe ki ba na buƙatar sa. Ki yi nesa da ni, na tsane ki, ba na son takura," ya faɗa yana sauke numfashi saboda yadda zuciyarsa ke azazzalarsa da muguwar tsanarta da jin haushinta a ransa. Da sauri Asma'u ta ƙaraso ta ɗago ta tana faɗin, "Subhanallahi, ke ko me ya ja miki irin wannan abu haka? Tunda ya ce baya so ba sai ki ƙyale shi ba, gashi nan yanzu kin jawo kanki duka kina zauniyar kilami lafiya," ta faɗa tare da ɗago ta tana jingina ta da jikin kujera tana cewa, "Ke kika jawo kanki, da tunda ya ce ba zai ci abincin ba ai sai ki ƙyale shi tunda ba a dole ko?" Ta ƙarashe maganar cikin ko'in kula tana taɓe baki. Tsaki ya ja ya juya zai wuce, da sauri Asma'u ta tare gabansa tana faɗin, "Ya haƙuri yayana, bari na je yanzu na girka maka wani, ai zaka ci ko?" Ta faɗa cikin iyayi da salo tana kallonsa. Dan dakatawa yana kallon ta kafin a hankali ya buɗe baki ya ce, "Okay, je ki girka min yanzun nan, ina jiran ki." Ya faɗa kai tsaye ya koma kan kujera ya zauna. Ita kuwa Asma'u da sauri ta wuce ta gaban Zaitun ta shige kicin ta je ta fara ƙoƙarin ɗora masa wani girkin. A gurguje ta kunna gas ta ɗora jalof ɗin taliya da ta ji kifin gwangwani da kayan miya, sai tashin ƙamshi take yi. Cikin lokaci kaɗan ta gama komai ta juyo masa a plate ta saka cokali, kana ta buɗe firij ta ɗauko gorar ruwa mai sanyi sosai da kofi ta ɗora akan faranti ta fice daga kicin ɗin zuwa falo.
Cikin wani irin takun salo da ɗaukar hankali ta ƙaraso gabansa, ta ajiye plate ɗin a gabansa, kana ta kwashe kulolin abincin da Zaitun ɗin ta ajiye masa ta matsar da su gefe, kafin ta sake jawo tebur ɗin gabansa ta ɗora wanda ta girka masa, ta tsiyaya masa ruwan a kofi ta ajiye masa, sannan ta matsa gefe tana tankwashe kafafuwanta tana nuna masa abincin da idanuwanta alamar ya ci. Ido ya zuba mata yana ta sakin murmushi kamar wani sauna kafin ya jawo plate ɗin gabansa. Ya ɗauki cokalin ya fara cin abincinsa hankali kwance, yana wani limshe ido alamar girkin ya yi masa daɗi. Ita kuwa Asma'u na gefe sai washe baki take cike da jin daɗi tana sakin murmushin farin ciki. Zaitun kuwa tana nan daskara inda take har yanzu ta kasa ko motsawa, sai bin su da ido kawai take yi tana kallon su. Tas ya cinye abincin nan ya sha ruwa kafin ya miƙe yana sakin gyatsa. A hankali ya ce, "Na gode Asma'u, girki ya yi daɗi sosai. Allah ya saka miki da alkhairi." Ya faɗa cikin nuna tsantsar yabawa da jin daɗin sa. Gyaɗa masa kai ta yi tare da zuba masa ido tana sakin wani malalacin murmushi. Shi ma maida mata martanin murmushin ya yi kafin ya juya ya bi ta gefen Zaitun da ke ta bin su da ido ya wuce abinsa. Ba tare da ya ko kalli inda take ba ya nufi ɗakinsa. Murmushi Asma'u ta yi kafin ta ƙaraso inda Zaitun take tsaye, ta tsaya a kanta tana aika mata da wani mugun kallo mai cike da tarin ma'anoni ta ce, "To yar uwa sai haƙuri, kin san sha'anin mazan nan ba wai ka cika shige musu ba ne su wulaƙanta ka, ke ma ki kama kanki ki janye jikinki daga gare shi tunda ya nuna miki haka, ki ƙyale shi har sai lokacin da ya sako don karan kansa ya neme ki." A hankali Zaitun ɗin ta gyaɗa mata kai tana faɗin, "Na gode maman Nadiya, amma don Allah ki taya ni da addu'a, wallahi ji nake kamar zuciyata za ta buga," ta faɗa cikin sanyin murya don ita har yanzu zuciyarta bata gano mata rashin dacewar abin da Asma'un ta yi ba, sai ma gani take saboda yana fushi da ita ne kawai yasa ta yi mata hakan. Dan kallonta kawai Asma'u ta yi tana kaɗa kai kafin ta ce, "Insha Allahu Zaitun kar ki damu, zan ci gaba taya ki da addu'a hankalin mijin ke dawo gare ki kinji," ta faɗa a fili yayin da a zuciyarta kuma cewa ta ce, "Ke da gane kansa kuwa har abada yarinya, sai dai ki hango mu muna cin amarcin mu munafuka kawai." Tashi Zaitun ta yi ta kwashe kayan da ya gama cin abincin da su ta kai kicin, sannan ta fito kai tsaye ta nufi ɗakinsa. Ta fi minti 15 tsaye a ƙofar ɗakin tana bugawa, amma ba alamun zai zo ya buɗe. A hankali ta saka hannu ta share hawayen da ke fuskarta kafin cikin taushin murya ta ce, "Please ka yi haƙuri ka buɗe min ƙofar don Allah." Ta faɗa a hankali kamar za ta yi kuka. A fusace ya buɗe ƙofar yana watsa mata wani ƙasƙantaccen kallo. Ganin irin mugun kallon da yake mata ne ya sa da sauri ta ɗan ja da baya a tsorace tana kallonsa. Tamke fuska ya yi kamar bai taɓa dariya ba ya ce, "Idan kika ƙara buga min ƙofa sai na yi miki mugun wulaƙanci. Tunda na fahimci maganar baki ba ta yi miki. Zan biyo miki ta yadda zaki fi sauran ganewa," ya faɗa fuskar ta a haɗe yana ƙoƙarin mai da ƙofar ya rufe. Da sauri ta matso tana sake mararece masa ta ce, "Don Allah Zaut ka saurare ni, ba dan ni ba sai dan Allah." Wani irin hankaɗe ta yi gefe ta yi baya taga taga kamar za ta kifa. Ko bi ta kanta bai yi ba ya mayar da ƙofarsa ya rufe da ƙarfi har da murza maƙulli. Wanda kuma duk abin da ya faru akan idanun Asma'u ne da ke laɓa a falo tana kallon komai, don haka sosai abin ya yi mata mugun daɗi, hakan ya sa ta jin farin ciki sosai a ranta, ta ji kamar ta taka rawa. A hankali ta rintse idanuwanta, wasu siraran hawaye na biyo idanuwanta. Daga kai ta yi ta kalli ƙofar ɗakin zuciyarta cike da wasuwasi da tarin tambayoyi kafin ta lallaba a hankali ta miƙe tsaye tana gyara zaman rigarta da ta tattare ta nufi ɗakinta. Asma'u na ganin haka ta fashe da dariyar jin daɗi ta juya ta nufi ɗakinta ita ma tana jin zuciyarta wasai, farin ciki ya mamaye ranta, ba ta da wata sauran damuwa a lokacin sai ta ganin ta mallaki Zaid baki ɗaya, ta riƙe shi a hannunta ya zama nata ita kaɗai. Tana yadda ta ga dama da shi a gidan. Ita ko Zaitun kawai ta shiga ɗakin kai tsaye, banɗaki ta nufa ta ɗauro alwala ta fito, ta zo ta saka hijabi ta yi sallar isha'i kafin ta yi shafa'i da wuturi ta yi addu'o'inta, ta miƙe ta cire hijabin jikinta. Bakin gadonta ta koma ta zauna a hankali tana tunanin yadda al'amura suke ƙara rikicewa tsakaninta da Zaid. Ta daɗe zaune tana tunane-tunane kafin ta zame ta kwanta a kan gadon ba tare ta bi ta ko kan kayan bacci ba. Ta jawo filo ta ɗaura a kanta. Ta lumshe idanuwanta tana addu'ar bacci ya ɗauke ta ko ta samu sauƙi da sassaucin raɗaɗin da take ji yana ƙara nukurkusar zuciyarta. Gefe guda kuma wani mugun shakkar Zaid ɗin take ji yanzu a ranta. Wai yau ita ce har ya iya ɗaga hannu ya kai jikinta da sunan duka, wanda kuma tunda take da shi bai taɓa kwatanta hakan a gare ta ba. Tsawon rayuwarsa da shi bai taɓa yi mata ko da tsawa ba, ballantana faɗa balle har ya kai ga batun duka. Kullum ƙoƙarinsa shine ya ga ya faranta mata, ya saka zuciyarta cikin farin ciki. Don koya ya ga fuskarta ta canja yanzu nan zai ɗaga hankalinsa duk ya damu ya yi ta tambayar abin da ke damunta.
Har sai ya ga ta saki ranta sannan hankalinsa yake kwanciya. Amma wai yau shine har da iya marinta. A hankali ta kai hannu kan fuskarta ta shafo gefen inda ya mare ta. Wani irin mugurar ɗin azabar marin ta ji lokaci guda yana ratsa ta. Da sauri ta rantsa idanuwanta, wasu zafafan hawaye na ƙara zirarowa daga cikin idanuwanta suna biyo kuncinta. Cikin dare a ranar kasa bacci ta yi gaba ɗaya, bacci ya ƙaurace wa idanuwanta, ganin komai take tamkar wani sabon salon wasan kwaikwayo ne, tamkar wani wasan shirin fim ne Zaid ɗin yake shirya mata, abin ya ƙi barin zuciyarta. Gani take kamar asalin Zaid ɗinta ya tafi wani gurin ne wanda take tare da shi a yanzu, ba asalin Zaid ɗin nata ba ne da ta sani mai lallashinta da nuna mata tsantsar ƙauna da kulawa. Yayin da gefe guda kuma abin da ya faru a ɗazu ya dinga dawo mata, yadda Zaid ya iya rufe idonsa ya karta mata rashin mutunci kamar bai taɓa sanin ta ba, balle ya san ita ɗin wace ce a rayuwarsa. Allah ya sani ita kan ba za ta iya goge wannan abin a zuciyarta ba. Haka ta dinga juyi tana sake-sake ta kasa bacci. Ganin kuma juyin ba na ƙara ba ne ya sa ta miƙe ta nufi ban ɗaki, ta je ta ɗauro alwala ta fito a sanye, shimfiɗa darduma ta yi ta saka dogon hijabi har ƙasa ta tada sallah. Ta jima tana kai kukanta ga Allah akan ya daidaita tsakaninta da mijinta, ya kawo musu zaman lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa a zamantakewar aurensu. Kafin ta ɗago tana mai yin addu'a. Tana nan zaune kan darduma har ta fara gyangyaɗi. Bayan ta yi addu'a ta shafa ne kuma ta zame a kan dardumar ta kwanta. Babu jimawa wani wahalallen bacci mai cike da mafarkai kala-kala na ban tsoro da firgitarwa ya yi awon gaba da ita. Washe gari tun da sassafe da ta tashi ta yi sallah bata koma bacci ba, ta fice daga ɗakin ta nufi kicin don ta samu ta haɗa masa abin kari kafin ya fito, don ba ta so yau ma ya fita ba tare da ya yi breakfast a gida ba. Don haka gurguje ta sauka ƙasa zuwa cikin falon. Dan dakatawa ta yi tana shakar kamshin da take ji, don tun kafin ta karaso cikin falon take jiyo yanayin kamshin soye-soye daga kicin ɗin yana tashi. Da sauri ta karasa tana mai mamakin abin da take jiyowa. Cak ta tsaya daga bakin ƙofar kicin ɗin tana kallon Asma'u da ke tsaye tana ƙoƙarin juya tafasasshen ruwan zafi a filas, yayin da gefe guda kuma ta gama kwashe soyayyen dankalin da ta soya da kwai ta zuba a kula, sai wani ɗan ƙaramin jug kuma da ke gefenta wanda bata san ko meye ba ne a ciki. Ganin irin uban aikin da take ne yasa ta ɗan kallon ta tare da jinjina kai kafin ta ce, "Lafiya kuwa tun da sassafe haka kika shiga kicin kina aiki? To yau da yunwa kika tashi ne?" Ta faɗa cike da mamaki tana kallonta. Ɗan juyowa Asma'u ta yi ta kalle ta kafin ta ɗauke kai lokaci ɗaya tana ɗan yatsa na fuska ta ce, "Yayana nake haɗawa breakfast," ta faɗa kai tsaye ba tare ta kalle ta ba. Cike da tsantsar mamaki Zaitun ta ce, "To, saboda me zaki haɗa masa breakfast bayan gana a cikin gidan?" Wani shekeke ta kalle ta kafin ta ce, "Saboda na san ko kin haɗa ma ba zai ci ba. Shine na ce bari ni in ci gaba da haɗa masa kafin komai ya wuce, Allah ya daidaita tsakaninku," ta faɗa a yayin da aranta kuma cewa take ba amin badan ubanki, ba za ku taɓa daidaituwa ba insha Allahu, sai kin rabu da shi kin bar min abuna na mallake shi ne ni kaɗai. Ta faɗa tana ɗan cije leɓanta na ƙasa har sai ta ji zafi. Ita ko Zaitun baki ta washe cike da tsananin jin daɗi take faɗin, "Aiko na gode da kike taimako na, don Allah ki ci gaba da haɗa mai breakfast ɗin tunda ni baya cin nawa yana fushi da ni, amma ke na san zai ci naki tunda jiya ma kin masa kuma ya ci, kin ga idan kina yi masa kullum zai dinga ci." A sakarci Asma'u ta kalle ta kafin cikin yin ƙasa da murya ta ce, "Wawiya kawai shashasha," ta faɗa a tare da hararar ta ƙasa ƙasa tana mai taɓe baki kafin kuma ta ɗan waske lokaci ɗaya tana ƙaƙalo murmushin yaƙi ta ce, "Insha Allahu karki damu, tunda kin roƙa zan dinga yi masa ɗin." Kada kai Zaitun ta yi cike da jin daɗi tana murmushi kafin ta ce, "Ai kuwa na gode sosai, Allah ya biya ki ya saka miki da alkhairi, tunda kin hutashe ni yanzu bari in je in yi wanka in fito kafin lokacin kin ƙarasa," ta faɗa tare da juyawa da sauri ta fice daga kicin ɗin ta koma ɗakinta. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi